Yankin Gabas ta Tsakiya asali kusan kalma ce ma wacce ta samo asali ma daga wurin Turawan mulkin mallaka lokacin da suke ƙoƙarin daddatsa shi yankin gabas ɗin, tunda Bature idan ya kalli ɓangaren Musulmai yakan kira shi da gabas, kasancewar nan ne kusan gabashin duniya, yayin da shi kuma yake kuma ɓangaren yamma, shi kuma yake kuma ɓangaren yammacin duniya. To asalin shi kansa kalmar Gabas ta Tsakiya ɗin kusan kalma ce wacce kusan take da alaƙa da mulkin mallaka, sakamakon yadda ya daddatsa gabas ɗin lokacin da ya mallake wannan yankin gaba ɗaya, inda sai ya yayyanka, inda daga nan kuma sai ya kasance kuma dan cibiyar musulunci, ƙasashen da suka shafi ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen da suke makotaka da su, sai ya zamanto yana kiransu da Gabas ta Tsakiya. Idan ya ce gabas ta can nesa, to yana nufin irin su Pakistan, irin su India, irin su China da sauransu. Idan kuma ya ce kuma Gabas ta Tsakiya, to galibi yana nufin ƙasashen Musulmai ne. So yankin, kamar yadda na faɗa, kusan ya ƙunshi ƙasashen Laraba, mafi aksarin ƙasashen Larabawa, ƙasashen Gulf, ƙasashen Masar, ƙasashen Sham, wato Syria kenan, Palestine, Lebanon da Jordan da sauransu. Sannan kuma sukan hada da Turkiya. Wani lokacin sukan sa Turkiya, wani lokacin kuma akan cire Turkiya, wani lokacin kuma har akan ma shigo ma har da masu Pakistan a ciki, haka nan akan saka Iran a ciki. So shine wannan dai a taƙaice shi ake nufi da yankin Gabas ta Tsakiya, kuma yakan caccanza, wanda wata rana a ƙara wata ƙasa, wata rana kuma a kuma cire wata ƙasa. Shi kansa wannan yanki ta gabas na Gabas ta Tsakiya ɗin yana da muhimmanci mu san amfaninsa da tasirinsa a duniya, wanda hakan ta sa ake yawan samun rigingimu a wurin. Yanki ne wanda zaka iya cewa kusan kamar shine cibiyar duniya, nan ne kusan kamar mahaɗa ta duniya tsakanin gabas da yamma. Wanda ya taho daga yamma idan zai je gabas cikin sauƙi, to kaga sai ya ratsa ta wannan yanki ta Gabas ta Tsakiya. Haka nan wanda ya taho daga gabas idan zai tafi yamma, to hanya mafi sauƙi, to kuma kaga sai ya ratsa ta shi wannan Gabas ta Tsakiya din. So yanki ne wanda yana da muhimmanci a duniya, kuma shine kusan tsakiyar duniya. Duk wanda yake so ya mallaki duniya ko ya tasiri a duniya, to dole sai ya kama wannan yankin. Shi yasa za mu ga kusan dukkanin a tarihi, dukkanin dauloli da muke da su a tarihi wanda kusan suka mallaki duniya, kama daga daular Farisa da Rumawa, har aka zo ga daulolin Musulunci, har aka zo ga Turawan yau, Ingila, Faransa, aka zo ga Amerika. So za ka ga cewa kuma kowa ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya mallaki wannan yankin. Wani lokacin kuma ka ma har ma ana ma rigingimu ma tsakanin wasu manyan ƙasashe waɗanda suke ganin cewa ikonsu ba zai tabbata ba a duniya, dole sai sun mallaki wannan yanki. Yanki ne yana da tasiri ta ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki, kasancewar cike yake da albarkatu na ƙasa da kuma ƙasa mai kyau ta noma, da kuma abin da ya shafi irin su fetur da sauransu. Bangaren kuma siyasa kuma da kuma ƙarfin soja, kamar yadda na faɗa, kusan wanda yake so ya mallaki duniya dole sai ya mallaki wannan wurin. Kasancewar kana can ƙarshen duniya, ko ka mallaki iya Afirka kawai, ko kuma kana can America ko Australia, ba zai baka iko ga dukkanin, ba za ka iya mulkar duniya ba gaba ɗaya. Amma kuma wanda kuma ya kuma kama wannan wurin kuma ka zai zama to kamar ya kama zuciyar duniya ne, domin nan ne manyan hanyoyi wanda suke sada duniya da ma junanta. Shi yasa zaka ga kamar irin su Ingila tana can ƙarshen duniya, amma kuma kaga haka kuma ta zo ta jibge sojojinta a wurin, ta kuma mallake wurin bayan yaƙin duniya na ɗaya. Haka na irin su Faransa, haka na irin su Amerika a yau, wanda kaga tana can ƙarshen duniya. Haka na irin su USSR, wanda suka dinga artabu da Amerika kan cewa lallai sai ta shigo wannan yankin. So wannan shi ta ɓangaren addini kuma a taƙaice shine saboda nan ne kusan cibiyar manyan addinai da ake da su, musamman ma a wannan zamanin waɗanda suka fi tasiri. Addinin Musulunci, kamar yadda yake sananne, nan ne asalin tushensa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Musulunci kusan daga tsibirin Laraba ya fito, wanda shi ma a nan Gabas ta Tsakiyan yake. Hakanan kuma irin su yankin Sham, irin su abin da ya shafi Palestine da sauransu, wanda kusan nan ne daman nan ne kusan cibiyar Musulunci a yau. Kuma har yau duk wani canji da za a samu a duniyar Musulunci a tarihi, to kuma dole ya faro daga nan. Duk wani sauyi wanda za a samu, in dai ba daga nan ba, to kuma za ka ga baya wani tasiri sosai a duniyar Musulunci, dole sai a nan. Haka nan Kiristanci su ma idan ka ɗauka, za ka ga cewa asalin addinin Kiristanci daga nan ya samo asali, kafin nan daga baya kuma ya koma Turai, amma nan ne asalin tushensa. Wuraren da suke ganin cewa wurare ne masu girma, masu daraja, masu tsarki, kusan duk a nan suke. Haka nan shi ma addinin Yahudanci, shi ma kusan nan ne asalinsa da makamancinsa. To shi yasa wuri ne wanda yana da daraja da kuma kima a ma wurin al'ummomi da dama. Shi a Musulunci ma akwai al'amura da dama ma waɗanda ma ƙarshen zamani ma duk ma za su faru ma a ma shi wannan yankin, kama daga abin da ya shafi saukowar bayyanar Mahadi, saukowar Annabi Isa, yaƙin Yajuju wa Majuju, yaƙin ƙarshe da za tsakanin Musulmai da Rumawa, tashin alkiyama da mai abubuwa dai da dama dai kusan duk a nan za su faru. Su ma kansu, su ma sauran addinan, musamman Yahudanci da Kiristanci, su ma kusan wanda yake bibiyar rayuwarsu ta, ko kuma ka ce yadda suke kallon ƙarshen duniya da yadda zai kasance, to zai ga cewa kusan yawancin al'amuran da za su wakana suna suranta cewa za su wakana ne a shi wannan yankin, musamman ma yaƙin ƙarshe wanda suke yawan maimaitawa, yaƙin Armageddon, wanda ko a kwanan nan wannan yaƙe-yaƙen da ake, yaƙin da ake tsakanin Rasha da tsakanin ita Iran ɗin da ƙasashen su Amerika da su waɗannan, duk suna yawan ambatan wannan yaƙin.
So yanki ne wanda yana da daraja sosai, kuma ba mamaki idan an same shi a hargitse ana wannan tashiwa wannan din, saboda wuri ne wanda nan wanda ya mallaki wurin, to kuma kaga kuma shine ke determining cewa shi yake mulkar duniya. Kuma kasancewar kuma akwai al'ummomi kuma akwai gasa, to kuma dole za ta samun tashin tashina. Game da tambayar da ka ce me yasa Iran take ƙoƙarin lalle sai ta nuna tasirinta a iko, za a iya cewa ita Iran, musamman ma bayan 1979, kusan ta zo ne da wani shiri nata. Shirin nata kusan yana da alaƙa ne da abin da ya shafi addini da kuma abin da ya shafi kuma kamar ita kanta tarihin ƙasar. Za ka iya cewa kamar irin tarihi na kamar irin national tarihi na ita ƙasar. Ɓangaren addini shine ita Iran kasancewa ta tana kan mazhabar Shi'a, wanda wannan mazhabar kusan karni na 9 miladiya, karni na 9 hijira, karni na 10 hijira, wanda ya daidai da karni kusan na 15 miladiya, lokacin kusan wannan mazhabar ta mamaye wannan yankin. So tun a wannan lokacin ƙasar take ƙoƙarin ta ga cewa ta zamanto tana da cin gashin kanta. Dan hasali ma malamai ma suna ma fassara cewa ma daga cikin dalilan da yasa sarakunan daular Safawiya, wanda ita ce daula da ta mallaki a Iran din a karni na 10 hijira, wanda ya daidai da karni na 15 miladiya, yana daga cikin dalilan da yasa suka rungumi mazhabar Shi'anci, tunda asalin su ba Shi'a ba ne ba, asalin su sufaye ne, amma akan mazhabar Shafi'iyya. To abin da yasa wai suka juya suka koma mazhabar Shi'a, saboda hadda ma akwai dalili na siyasa inda su suke su zamanto suna cin gashin kansu, tunda idan suka ce su sunna ne su, to kaga za su kasance ƙarƙashin tasirin khilafa Uthmaniyya kenan ko kuma Abbasiyya, kafin daga ba Uthmaniyya su karɓe su. To kaga zai zamanto kenan ba su da wani tasiri, za su zamanto kamar irin yan rakiya ne kawai. To su kuma duba da yanayin tarihin wurin, ana ganin cewa wuri ne wanda kusan shekara 3000 baya wuri ne wanda a duniya dole in zaka faɗi lamba ɗaya, lamba biyu, sai ka kawo wannan daula ta Farisa. Daula ce kusan wacce kusan ta yi faɗi sosai a duniya. Ba iya Iran ɗin yau take mulka ba, ta mallaki wurare da dama, ƙasashen da ake kiransu da ƙasashen Asiya ta Tsakiya kusan galibi duk suna hannunsu, har zuwa iyaka ga kan Rasha. Akwai lokacin ma da har yankin Sham ma ta mamaye, sanda suka dinga gwabza da Ruma, wata rana Ruma su yi nasara akan su, wata rana su ma su mai nasara akan Rumawa. So akwai wannan tarihin har yanzu suna jin sa, suna jin cewa ya kamata a ce wannan rawar da suka taka a baya, ya kamata a ce an sake maimaita wannan rawar, kada su kasance ƙarƙashin rigar wani, kada kuma su kasance kuma ƙarƙashin kuma ikon wani. Wannan in ka koma a tarihance kenan. To abin da ya zo kuma sai kasance kuma bayan 1973, juyin juya halin da aka samu a nan Iran din ƙarƙashin jagorancin, ko kuma ka ce bisa jagorancin, tunda Khomeini ba shi kaɗai ba ne jagora ba dai, amma dai shine dai kamar irin fuska wacce kusan tafi fitowa a shi wannan juyin juya halin. Wannan sai ta sa shi kuma da ya zo, to shi kuma sai ya zo da ma nasa shirin. Shirin da ya zo da shi shine ƙoƙarin fitar da Iran daga ƙarƙashin iko na Turawa, musamman ma Turawan Ingila da Amerika, kasancewar kafin lokacin waɗannan ƙasashen gaskiya sun tatsi Iran sosai, saboda Iran ƙasa ce mai arziki sosai, musamman ma harkar mai, wanda a lokacin kafin zuwan Khomeini din ita daular Bahlawiya, musamman ma ƙarƙashin jagorancin Muhammad Rida, afwan, Rida Shah da kuma ɗansa Muhammad Rida, kusan sun zamanto kusan kamar wasu 'yan sandan Amerika ne, kuma sannan sun zamanto kuma kamar irin wata saniyar tatsa ne a su wurin Tura ɗin. Komai ma suka zo, to kuma sai dai kawai su ma ɗiba abin da suka ɗiba, rago kuma su kuma barwa ita Iran ɗin. Su kuma ita Iran ɗin kuma yawanci kuma shugabannin su ne suke kashe wannan kuɗin. To sai zamanto kawai dai ƙasar dai ga dai ta nan ne dai, ba ta da wani kamar irin wata manufa a duniya. Kawai su dai illa iyakaci kawai dai ana amfani da su wajen danne ƙasashen Laraba, musamman ma ƙasar Masar, wanda a lokacin Jamal Abdul Nasir yana da wata manufa wacce wannan manufar kusan kamar irin tana dan fito na fito da Tura Ingila da kuma abin da ya shafi Isra'ila da makamancin haka. So don haka sai zamanto kawai amfani ake da su. Khomeini da ya zo da kuma da ya zo ne ƙarƙashin wani juyin juya hali wanda yana jin haushin, wanda ya zo ne da cike da fishin irin amfani da ake da Iran da kuma danne 'yan ƙasar. To na haka to kuma sai zo da shirin cewa ya kamata su fita daga ikon Amerika, ya zamanto suna suma da nasu cin gashin kan nasu. To cin gashin kan nasu, to kuma dole zai sake nan su ma su yi ƙoƙari su yi tasiri a nan yankin Gabas ta Tsakiya. Da kuma dama a sunna ta tarihi dama ta ma kowace daula, daula ɗayan biyu ne dama, ko dai kasance tana da shiri ko kuma ya kasance kuma tana kuma shirin wasu. To kaga dan haka duk wata daula inda bata da nata shirin da kuma nata tsarin da kuma manufar da take so ta kai nan gaba, to kuma zaka ganta ta shiga cikin shirin wasu ne da kuma amfanin wasu. Kuma duk sanda kuma ya zama to kuma tana kan wannan manufar ta kuma tsaya, to kuma abin zai dane, kuma za kuma ta da kuma tana koma da baya da baya, ma'ana za a dinga cinta da yaƙi, ana kuma mamaye ta ana wannan. So da haka kusan wannan shine kusan manufar ita Iran din, so take ta ga cewa ta sami iko a yankin, ya kasance tana da ta cewa a yankin, ba ta so ta kasance kamar irin ƙarƙashin tasiri ko kuma iko na su tura mulkin mallaka, musamman ma Ingila, musamman ma, afwan, Amerika da kuma 'yan sandarta a yankin, wacce kusan ita ce Isra'ila. Wannan shine dalilin da yasa suka dage cewa sai sun samu cin gashin kansu.
Eh, gaskiya abinda Iran take so ta yi dole zai zamanto barazana ga kuma tsaro, musamman ma ga ita Amerika din a shi wannan yankin. Saboda kamar yadda muka faɗa daman, ita daman kowace daula daman ƙoƙari take daman ta gama ita duniya ma idan ka ma ɗauke ta dama zaka ga kullum akwai waɗanda suke fafutuka su ga sun yi sama, waɗanda kuma su kuma suke sama kuma kullum zaka ga suna fafutuka kuma su su riƙe wannan saman, kuma wannan saman kuma dole ɗaya ce za ta kasance a sama. So dole za a dinga samun wannan turka-turka. Kasancewa Iran tana ƙoƙarin ta fita daga ikon Amerika a wannan yankin dole zai zamanto barazana ga ita Amerika din, musamman ma kasancewar yanki ne wanda muka faɗa yana da daraja sosai, yana da kima, wanda yake so ya mallaki gabas duniya dole sai ya mallaki wannan yankin. To kaga idan Iran ta fita daga wannan ikon, to kuma hakan zai zamanto barazana ga Amerika, saboda hakan zai zama kamar zai kuma kamar tunzura sauran ƙasashe waɗanda da kila suna tsoro ko kuma ba sa kawo wannan tunanin. To amma kuma yayin da suka ga cewa kuma ita Iran din ta fita daga wannan iko da tasiri na Amerika kuma ta iya zama wani abu, to kaga wannan zai zama to kamar irin ya kamar irin tunzura sauran ƙasashen, musamman ma manyan ƙasashe waɗanda suke wannan yankin, abin da ya shafi kamar irin ƙasar Turkiya, ƙasar Masar, ƙasar Saudiya misali. So irin wannan kuma kaga su ma za su yi ƙoƙarin su ma su ga cewa to su ma sun samu nasu wani ikon, wani kuɓuta daga hannun Tura din, wanda kaga wannan zai rage tasirin su, sannan kuma zai kuma sa su kuma ja da baya daga shi daga mulkar yankin da ma mulkan ma duniya gaba ɗaya. So da haka ba mamaki daman dan Amerika ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta ma danne Iran, saboda yin haka din barazana ce a magare ta din, kamar yadda na faɗa zai tunzura wasu ƙasashe su ma su ma fita. So wannan shine kusan dalilin da yasa ita American take tsoron wannan yunkuri na Iran din, na ganin cewa wannan zai iya kawo matsala sosai. Kuma takan fake wani lokacin da cewa tsaron duniya, amma tsaronta ne dai ba wai tsaron duniya ba, tunda su suke mulkar duniya. Kuma duk wani abin da zai fita daga ikon su kaga ba za su so a ce ya fita daga ikon su ba, saboda wannan zai rage musu ƙarfi, kuma sannan zai kuma zuga wasu ƙasashe waɗanda suke da irin wannan tunanin. Wannan dai shine a taƙaice.
To bisa bincike na hakika, menene matsayin su raguwar ƙasashen Larabawa a cikin wannan dambarwa da ake?
Eh to ƙasashen Laraba a tarihance gaskiya yawancinsu ba sa wani shiri da Iran tun ma a da gaskiya, tun ma kafin ma zuwan Khomeini, tun ma lokacin sarauta da ake a nan Iran din ba sa shiri gaskiya kam, tunda kamar yadda muka sani Iran kusan ta mamaye wasu yanku, wasu tsibirai guda uku na Imarat, na ƙasar Imarat UAE kenan. Ta mamaye ina ga tun wajen 1971 haka, lokacin da aka bawa ita Emirate din yanci, lokacin da Ingila ta bata yanci. Haka nan kuma ta yi ta barazanar mamaye Bahrain, haka nan ta yi ta barazanar mamaye wasu yankuna haka a nan wurin. To tun a wancan lokacin dama can ba sa wani shiri sosai, ba sa wani shiri sosai. To da Khomeini ya zo, to kuma abin kuma sai ƙara haɓaka abu. Duk da cewa farkon zuwan Khomeini a da su kusan kamar sun yi maraba da shi, sun kuma nuna cewa mai sun kuma tattaya shi murna, musamman ma 1979 har zuwa wajen 1980. To amma kuma saboda Khomeini ya zo da wani shiri na ƙoƙarin ganin cewa ya mamaye ƙasashen Larabawa, to wannan kuma sai ta sa kuma to sai suka tsorata, inda ya zamanto kuma sai suka kuma shiga ma goyon bayan Saddam, lokacin shine jagoran Iraki, wanda ya shiga yaƙi na tsawon shekara 8 tsakaninsa da nan Iran din. So don haka a tarihance gaskiya sun dinga samun saɓani, wata rana a shirya, wata rana a kuma ɓata, haka dai haka dai suka dai dinga tafiya. Don haka suna musu kallon barazana. So amma a wannan dambarwar gaskiya su suna so Iran ta ruguje, to amma kuma ba ta wannan hanyar ba. Saboda idan aka ce za ta ruguje ta wannan hanyar, to Iran ba ita kaɗai za ta mutu ba, za ta janyo haddasu ne ma duk su mutu gaba ɗaya, za a yi mutuwar kasko kenan. To ita kuma ba ta son, su kuma ƙasashen Larabawan kuma ba sa son wannan. Duk da cewa da yawansu suna goyon bayan cewa yes, ya kamata a kawo maganin Iran, ya kamata a kawo ƙarshen ta, to amma kuma hanyar da ya kamata a bi ba irin wannan hanya bace ba ta yaƙi, wacce wannan yaƙin kuma ba zai takaita iya tsakanin Amerika da su waɗannan ƙasashe kamar na Turai ba, yaƙin zai shafe su ne gaba ɗaya kamar yadda muke gani. Akwai kuma ƙasashen da kuma suna ganin cewa za a iya zama a tattauna a kuma samu maslaha, kowa ya kasance kowa yana girmama manufar kowa, tunda Iran a yankin take ba da za ka yi da ma ita. Iran dama can tun lokacin da aka ma halicci duniya dama a ma wurin take. So baƙuwa ce ko a kwanki ko an so dole baƙuwa ce. To amma abin da ya kamata a yi to shine a zauna a ma tattauna a san me ya kamata domin ya zamanto an samu kyakkyawan makotaka. So akwai masu wannan tunanin, musamman ma kamar irin su ƙasar Qatar, su irin su Kuwait, suna da irin wannan mahangar. Suna ganin cewa ba yadda za a yi da Iran. In ka ce ma za ka yaƙe ta ma, ko ka gama da ma ita ko ka gama da ma wannan gwamnatin, wata gwamnatin ce za mata ma sake zuwa. Kafin wannan gwamnatin da take ikirarin addini, kafin ita gwamnatin da ba ta ikirarin addini take ikirarin aƙida ta kamar irin maguzanci na su mutanen Farisa din, ita ma din barazana ce gare su. So wannan shine dai gaskiya kan. A yanzu dai gaskiya kan dai ba sa da goyon bayan yaƙin, ba sa kuma goyon bayan abin da yake faruwa, ko da dai ana amfani da wasu al'amura wanda suka shafi ƙasashen nasu